Abubuwan da mutum zai kula da su a lokacin da jirginsu na zuwa aikin umra ta tsaya a ɗaya daga cikin airport na ƙasar Saudiyya. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra. A lokacin da jirginku na zuwa aikin umra ta sauka ɗaya daga cikin airport na ƙasar Saudiyya, ma'aikatan wannan jirgi za su buɗe ƙofa domin kowa ya fita shiga cikin airport. Yana da kyau mutum ya duba duk abubuwansa da ya shiga cikin jirgi da ita, ya tabbatar ya ɗauki duk abubuwansa daga jaka zuwa takardun tafiya. A wajen fita cikin wannan jirgi domin shiga cikin airport, wasu lokuta sukan kawo wato bus wanda zai ɗibi mutane daga bakin wannan jirgi zuwa cikin airport. A wasu lokutan kuma sukan kawo wani abu mai suna boarding bridge, wani abu kato kamar gada wanda za su ɗora daga bakin wannan jirgi zuwa cikin airport. Ta yadda idan kuka fita cikin jirgi za ku biyo ta wannan boarding bridge sai ku shiga cikin airport. Bayan mutum ya shiga cikin airport, daga nan zai tafi kai tsaye zuwa security checks, inda ake caja mutum idan ya shiga cikin airport. Kamar yadda muka yi bayani a cikin bidiyo na baya, a nan ne ake ƙoƙarin tabbatar da mutum bai shigo da abubuwan da aka haramta shigo da su a wannan ƙasa ba. Bayan mutum ya shiga wannan security an yi masa checking, daga nan zai wuce zuwa gurin immigrations. Wannan shine guraren immigrations. Bayan mutum ya wuce wannan security checking da ake yi a cikin airport, zai taho kai tsaye zuwa wannan guri a inda ɗaya daga cikin immigrations officer zai karɓi takardunsa na tafiya, kama daga takardar passport da kuma yellow card, kuma umrah visa da kuma hotel reservations da kuma flight ticket na komowa. Sai sun tabbatar da waɗannan takardu naka ne ta hanyar saka hannunka a kan wasu kwamfutoci da ke gabansu, a inda za su tabbatar da wannan takardu naka. Bayan sun tabbatar da waɗannan takardu naka, za su saka maka stamp a jikin passport naka, a inda za su baka hanya domin ka wuce. A nan ne idan an samu kuskure na takardu, ko kuwa an kama mutum da takardun boge, ko kuwa wanda takardunsa bai cika ba, ko kuwa wanda aka hana su shiga wannan ƙasa, a nan ne waɗannan immigrations za su sake mayar da shi ya koma ƙasarsa. Daga nan za a ɗauke sa zuwa wani separate room, wani ɗaki daban za a kai sa domin tattaro masa kayayyakinsa wanda ke cikin airport, a kuma sallame shi a sake sa shi a wani jirgi wanda zai komo da shi zuwa ƙasarsa. Ga waɗanda suke da jaka wanda suka saka a bayan jirgi, a lokacin da suka wuce waɗannan immigrations an sa musu stamp ko kuwa hatimi a kan passport nasu, za su taho kai tsaye zuwa wannan guri. A nan ne mutum zai samu jakarsa wanda ya sa a bayan jirgi. Bayan an wuce wannan immigrations, yanzu mutum yana da dama na yin sayayya cikin wannan airport kamin a fita. Abubuwa kamar SIM card na ƙasar Saudiyya mutum zai samu a cikin wannan airport. Akwai guraren da mutum zai samu canji na dalarsa zuwa riyal na ƙasar Saudiyya. Akwai guraren da mutum zai sayi duk abubuwan da bai ɗauke su a gida ba. Daga nan mutum zai iya samun gurin hutawa kamin su samu jagoransu wanda zai kawo musu bus wanda za su fita domin shiga cikin wannan bus a tafi zuwa Makka ko kuwa zuwa harami ko kuwa zuwa hotel inda za su sauka. Yana da kyau duk inda mutum zai shiga cikin wannan airport domin sayayya ko zuwa toilet ko kuwa zuwa masallaci, idan yana tafiya a cikin group na waɗanda suke zuwa aikin umra tare, ya kamata ya sanar da wannan group leader, wato jagoransu na wannan group, sai ya san adadin mutanen da suka shiga guraren da zai iya zuwa ya kira su a lokacin da bus nasu ya taho wanda za a fita a shiga cikin harami ko kuwa inda za a yi masauki. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da ake yi a cikin airport na ƙasar Saudiyya a lokacin da aka sauka domin zuwa aikin umra. Bayan mutum ya kammala waɗannan ayyuka, daga nan za a fita cikin wannan airport domin shiga cikin mota ko kuwa bus wanda zai ɗauki mutum daga bakin wannan airport zuwa wato hotel da za a yi masauki.
Ko kuwa zuwa masallacin harami kai tsaye. A cikin bidiyo na gaba za mu yi magana kan muhimman abubuwan da mutum zai kula da su a lokacin da aka fita cikin airport, aka shiga cikin bus domin tafiya zuwa harami ko kuwa hotel inda mutum zai sauka. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.